Lokaci na damuna shine nan lokaci ruwa zai kwanta a kan hanya, ko kuma za ka shirya za ka fito tsaf-tsaf ka tafi, za ka tafi sana'arka, ka samu wanda zai zo ka faɗa cikin ruwa ko kuma ya feshe ka da ruwa. A lokacin muna yin kukan zuci, mu ji mu ce dama Allah ya lokacin muna gani da idonmu, da haka ba za ta faru ba.
Da farko dai ina kiran masu lalura irin tamu da ma ba irin tamu ba, da mutane lafiyayyu da kowa general, muna kiransu akan cewa wannan hanya da aka ɗauka ta yawan barace-barace gaskiya ba hanya ce mai ɗorewa ba.
Babban abin baƙin ciki na babban ƙalubalen da muke fama da shi a rayuwa, abin ne yana mugun taɓa mana zuciya, musamman ma ka ga especially mutanenmu masu nakasa suna bara a titi. ‘Yan uwa musulmai, a taƙaice in faɗa muku ma, wallahi kasuwancin ni da nake jajircewa ma muna yi. Ni kawai babban burina in zama wani a ƙasar nan sabida in kawo ƙarshen bara a rayuwa.
Mun taso mu dai gashi ba ma gani, amma kuma muna sana'a, wanda kuma yin sana'an nan ita ce mutuncinmu a idon kowa. Wanda ya kasance yanzu ko ba ma yanzu ba, in dai za ka je ka ce wani ya taimake ka, wani ya baka, ko ka je kana bara a kan titi, ko ka zubarwa da kanka mutunci da ƙima a idon jama'a.